To masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Hausa Media Circle. In wannan shine zuwanka na farko, ka danna subscribe don samun sababbin shirye-shirye da zarar mun dora. Masu kallon mu, za ku kalli shirin kai tsaye da Alhaji Ibrahim Sagir MI, shugaban AA Zaura Ambassadors Kano State, a wata tattaunawa da tashar Hausa Media Circle ta yi da shi satin da ya gabata kan makomar Kano da ƙasa gaba ɗaya. A nashi ɓangaren, Alhaji Ibrahim Sagir MI AA Zaura Ambassadors yana ganin gwaninsa shine Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Ku biyo mu don jin wannan irin ƙuduri ne yake zuciyar His Excellency ɗin Alhaji Abdulsalam AA Zauren daga bakin matashi ɗan kishin ƙasa Alhaji Ibrahim Sagir MI. Ku biyo mu kai tsaye domin jin ya shirin ta kasance.
Ni da wannan dama in yi kira ga matasa, ga dama ta samu ga matashi ɗan uwanmu mai taimakon al'umma, mai tausayin talakawa, mai taimakon mutane, wato Alhaji Abdulsalam Abdulkarim. A matsayina na matashi, ina so in yi kira ga matasa 'yan uwana da mu zo mu zaɓi wanda ya cancanta, mu zo mu zaɓi matashi, don ku yanzu matashi shi ya san ciwon matashi ɗan uwansa, shi ya san inda yake masa ƙaiƙayi. Yanzu rayuwa ta canja, matasa su suke zaɓe kuma su suke sawa a yi zaɓe. Don haka jama'a, ina ga kira ga matasa 'yan uwana maza da mata da mu zo ga Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya fito a sanata ta Kano ta Tsakiya, da mu zo mu yi zaɓe kuma mu je mu yi rijistar zaɓe don mu zo mu dangwala masa ƙuri'u. Salamu alaikum.
To mai girma ciyaman, a za ka iya gaya mana wani ƙuduri na zuciyar AA Zaura wanda idan aka same shi a matsayin sanatan Kano ta Tsakiya, mutane za su fita daga cikin wannan ƙangin da ake ciki?
Babban ƙuduri na Alhaji Abdulsalam Abdulkarim shine gina al'umma. Ta ya za a ga ya gina al'umma, ya ga rayuwa ta canja kamar yanayin yadda rayuwarmu take ciki ta matasa cikin wahala, kuma Allah zai iya ba mu dama mu a matsayinmu na matasa za mu iya yin shekara 100 a rayuwa in Allah ya ga dama ya ba mu dama, to za mu hayayyafa, za mu haifi 'ya'ya, za mu haifi jikoki. Wannan muna yi ne don su, don mu ga rayuwarsu ta daidaita, ta zo a seti, don kada su sha wahala ko su facing ɗin irin challenges ɗin da muke facing a cikin wannan rayuwar da muke ciki a yau.
To mai girma ciyaman, za ka iya gaya wani irin kira za ka yi ga matasa na wannan zamani?
Ina so in yi kira ga matasa na wannan zamani da mu muke zaɓe kuma mu muke sa ake yin zaɓe, da mu tsaya mu dubi cancanta. Cancanta, misali a nan Alhaji Abdulsalam Abdulkarim yana ɗaya daga cikin mutane da suka cancanta da ya kamata mu zaɓa, saboda matashi ne ɗan uwanmu kuma mu matasa ne, shi ya san ciwon mu, shi ya san inda yake mana damuwa, kuma shi ya san ya za a yi warkar mana da ita. Kuma ina so in kira ba ma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim ba, akwai matasa suna nan jajirtattu masu kishin al'umma, masu kishin matasa, da mu fito ƙwarmu da ƙwarƙatan mu a matsayin mu na matasa don mu fito mu dangwala musu zaɓe don su kai ga ci, don su gina al'ummar jihar Kano.
Na'am, to kasancewa mata su ne ƙashin bayan zaɓe, amma har yanzu ban ji ka ambaci mecece makomar mata ba.
Wannan ita ce babban makoma, ita ce babban magana da ka zo min da ita akan mata, saboda mata sun fi mu tausayi, sun fi mu imani, sun fi mu sanin me ya dace, sun kuma fi mu sanin wanda ya cancanta a ce mu. Don haka ina kira ga mata, ga matashi nan da ya kamata mu zo mu ba shi goyon baya 100% mu yaɗa wa al'umma da birnin kewaye da san cewar Alhaji Abdulsalam Abdulkarim ya fito don ya tallafa wa mata kuma ya ba su sana'a, ya taimake su da yardar Allah.
To alhamdulillah, Ubangiji Allah ya taimake mu. Alhaji Ibrahim MI AA Zaura Ambassadors, mun gode. A to masu sauraron mu, to masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine AA Zaura Campaign Office na da ke kan zuwa Zaria Road, Gadar Lado. To anan ne ake ta tattauna batu a kan lamarin siyasa, inda zaka ga komai ya ɗau hazo, matasa da mata da matasa ana zaune ana tattauna kan makomar al'umma. Da wa muke magana?
Kana magana da Mustapha Ahmad Tijjani, shugaban 'yan goma na gidan AA Zaura.
To da Allah zaka iya gaya mana me ya sa ka kasance a cikin wannan ofis na AA Zaura?
Gaskiya dalilin da yasa na kasance a nan wannan ofis na AA Zaura, tun daga GPN muke tare da shi har kawo yanzu.
Ba kuma wani dalili ba ne, abin da yake yi wa al'umma ne da matasa. Mu kanmu ba abin da za mu ce wa AA Zaura sai dai fatan alheri, kuma Allah Ubangiji ya tabbatar mana da nasara, ya bashi wannan kujerar ta sanata. Sannan kuma abin da yake wa matasa, Allah Ubangiji ya kai gaban Annabi, Allah kuma ya mai tukunci da biyan bukatarsa. Masallatai da yake da makarantu da taimakawa marayu, kai shi ba ma wanda baya taimakawa, kai shi fa aikin da gwamna ma zai yi shi yake yi.
Gaskiya
Ne wa gidan kwana-kwana, wannan haƙƙin gwamna ne, amma shi ne ya yi da kuɗinsa. Kuma sannan shi ba komai ba ne, da kuɗinsa yake yi, takarar yake nema. A yanzu abin da yake yi, ba wani sanata da ya taɓa hawa a jihar Kano wanda ya yi wani abu wanda AA Zaura ya yi.
Na'am, to amma ranka ya daɗe, wanne irin ci gaba kake gani ko wanne irin taimako AA Zaura zai kawo wannan Kano ta tsakiya?
To gaskiya, magana ta gaskiya, tun daga yanzu mun fara gani, saboda me? A yanzu haka an yi list na mutum sun kai mutum 1,000 waɗanda za a biya wa NECO da WAEC, iya matasa ke. Zai aurar da zawarawa, ya bayar da dama duk wanda ya gama ta aure wacce ta yi masa ya kawo ta, za a aura mata. Kuma idan Allah ya ba shi dama, in Allah yadda matasa za su samu aiki, matasa za su samu, zai samu da matasa aiki wanda ba a taɓa samun irinsa a jihar Kano ba. Kagan mu ko mu nan muna da karatunmu, amma muke zuwa nan gidan saboda kyakkyawan zato. Mun tabbatar idan Allah ya bashi dama za a sama mana aiki. Wannan shi ne abin da za mu iya faɗa a kan iya Zaura. Kaɗan daga cikin a kaso 100 na gaya ma kaso 2 ne fa abin da yake na alheri.
Na'am, to amma to ranka ya daɗe, amma za ka iya gaya mana daga wace local government ka zo wannan taron?
Local government ɗin municipal local government.
Na'am. Shi ka zo kuma Kano ta tsakiya. Watan alherin ne kenan ya zuƙo ka tun daga can ka zo nan.
Municipal muke ai, Kano kuma Kano Central ake nema.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Municipal muke.
Gaskiya ne.
Ya kasai kuma auren joka kusa da stadium.
Gaskiya. Gaskiya ne. To wasu kenan kaɗan daga cikin matasan da suka bibiyi harkar AA Zaura. A kamar da yadda kuke gani, wannan shine babban ofis ɗinsa wanda yake kan Zaria Road, Gadan Lado. So ga cinciran da mata da maza da matasa da tsofaffi. To kamar yadda dai kuke gani, ga mutane nan, tsofaffi da matasa da mata sun zo akan harkar AA Zaura. Kai daga gani wannan tafiyar za ta yi kyau. Sai dai mu ci gaba da adana katin zaɓenmu, da ranar zaɓe ya zo mu tabbatar da cewa mun zaɓi jam'iyyar APC da ƙasa da jiha da Kano Central gaba ɗaya, kai har ma da local government. To kamar dai da kuke gani, ga iyayenmu nan mata 'yan dangwale, saboda in ka bi maza ba ma zaɓen suke ba. To wa'annan su ne zaɓe, su suka san zaɓe, su suka san yadda ake cin zaɓe. To masha Allah, muna godiya.